Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tace White Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun gote lodo. Mai tambaya ka gane White Blue. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Malika tana cikin damuwa, ba ta cikin nutsuwarta, saboda ta har ga Allah ta yarda da maganar Zara, tana cikin fargaba. In malam ya sake ta, ya za ta kare da rayuwarta? Amma ta gagara faɗa ma kowa, ta bar abin cikin ranta. Nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. Ranar 7 ɗin ne na zagayowar ranar aka yi suna. Jaririya ta ci sunan Ummi Aisha, suna kiranta Aida. An yi sha'ani cikin farin ciki da murna. Ɗan fashi sun zo har da ƴan Kumo ma sun sha. An sha suna wanda su da suka yi abinci kala-kala a gidan maman Abba. Sun dafa white rice da miyan nama, sai fried rice da kuma jollof mai coleslaw, sai soyayyen naman kaji da na rago. Sun yi kunun aya, sai Allah na leda wanda ya ji kwai, kuma bayan lemukan da Salim ya sa aka kawo musu da yan baƙi, kuma su kaɗai suka yi duka aikin a gidan maman Abba, sai da suka kwaso a cikin manyan kololi suka da shi nan gidan. Malika ta shiga ta cikin kayan alfarma, ita da Aida, musamman maman Abba ta sake kira Ummi mai lalle da kitso, ta sake tantare ta. Bayan nan mai kwalliya ta zo, ita ma ta tsantsara ma Malika, ta tsantsara kwalliya, abin sai wanda ya gani. Da yake simple make up ne ta yi mata, ta ta fito da ita, abinka da farar fata, dama ga ta da kyau, sai kawai ta shiga kyalli. Zara ko da Salima kamar su mutu saboda baƙin ciki, domin ko sun sani wallahi ƙarfin hali kawai suke, amma Malika ta fi ƙarfin su dukkan su, domin ta wuce da sanin su ta bangarori da dama. Ranar sai ga Hajiya Saratu, Momi da Nadira sun diro suna, wanda suka zo suna ta mazara faɗan bata sanar da su Malika ta haihu ba. Nan ta yi barin suna tana faɗan wai ta kira wayar su bata same su ba. Nadira ta ce sun yi waya da Salim, yake sanar da ita jiya, ya kuma ce yau ne suna. Shi ne ta faɗa wa Momi suka taho, duk da ba su wani daɗe ba, amma ko Malika da ba ta shiri da Zara ta ji daɗin zuwan su. Za su tafi, Momi ta ba da 10K da kuma atamfofi guda biyu da kayan baby. Ko Salim ba su gani ba, don tun safe fice, saƙon gaisuwa kaɗai suka bari a gaya mishi. Taron suna bai yi wasu jama'a sosai ba, daga 'yan Malumfashi sai 'yan Kumo, wanda su ma sun gama cin suna suka koma, dama sun zo da motar gida ne. Da suka mata kara mota guda suka zo Malika sunan Aida, wanda dinga mamaki daga ina suka samu labari. Abin sai wanda ya gani. Malika ta yi farin ciki sosai. Aka suka yi ta ɗaukan hotuna su da Malika da baby Aida. Fatima Zara ko ana tarbe ta tana barta, sai ta shiga ɗakin Zara ta ci ubanta. Su Malika ba su saka Zara da Salima a ido ba, amma da yawansu sun zo su gansu, ko da tsaraba harara ne su ba su, kada su zo ba su gansu ba, saboda murna da godiya. Har bakin mota Joda da Malika suka rako su, suna musu godiya suna ɗaga musu hannu, har suka fice daga gidan. An yi taro lafiya, an watse taro. Aida da mamanta sun yi goshi matuƙa, domin Abbi 50,000 ya aiko mata da shi. Ummi ko akwati ta yi da kayan baby da mamanta. Balle ya ji ita aka mata kwara, ya Marwan shi ma kayan ya turo da shi daga Lagos da kuɗi 30,000 aka ba wa Malika. Aka shi masa da kuɗi ya bata 20,000. Malika saboda farin ciki sai ya ta yi kuka. Ta kira Abi da Ummi tana musu godiya, tana kuka har da Sadiq ɗin da Marwan. Salim ya kira su, ya ba da musu godiya, suka ce ai babu komai. Su ma ƴar ce. Su Zara da Salima ba ƙaramin mamaki suka yi ba. Ta suka ci uban dukiyar da Malika ta tara. Nan da nan hassada da haushi ya kama su. Nan Zara ta ji ita ma tana son ta samu ciki. Ita ma ta yi a tara mata kuɗi. Ni ko na ce a banza dukiya. In dai kuɗi ne, Malika ta mallake shi da wanda zai siye ki, ke da mai zuga kin gaba ɗaya. Shi ka uban garyar bai siya mata komai ba, illa wata sarƙar gwal mai kyau da ɗan kunne. Ranar da ya kira ta ya damƙa mata sarƙa a ɗakin shi, yana riƙe da Aida. Ita kuma Malika na faman gwada sarƙar gaban madubi, tana washe baki. Murna ta cika tana faɗin wayyo malam, what a special gift, gaskiya I'm so happy. Wallahi Allah ya saka da alkhairi ya kuma raya mana Aida cikin tafarkin Islama. Da amin ya amsa ya mata yana mata dariya, abin ya masa daɗi yadda ta nuna murnanta a fili, domin ya san cewa Malika ta mallaki dubunsu kafin yanzu, kuma ko a yanzu tana da dubunsu. Amma kalli yadda take murna akan kyauta da yi mata wacce bata wuce Yawa a bola ba, in dai a wajenta ne. Kwantar da Aida yayi bisa gado, ita sai ya zo bayan ta ya rungume ta. Duka kyakkyawan fuskokinsa suka bayyana a cikin madubi. Murmushi ke sakan mai bayan ta ɗora hannuwanta akan nashi. Cikin wani salo ya mata da kunne na "Umma Aida," ya faɗa yana shinshinar wuyanta. Cikin kasala da ya saka mace, Abu Aida." Murmushi yake har haƙoransa farare suka bayyana. Cikinta ya matsa ta ‘'yar ihu tana faɗin, "Kai malam, wajen operation ɗin ka taɓa min," ta faɗa cikin shagwaɓa. Saurin jiya da ita yana faɗa, "Ayya, I'm sorry," ya faɗa yana shafa kumatunta kafin ya ce, "Tambayar ki zan yi, kuma ina so ki sani da ni gaskiyar al'amari." Hannayenta ta harɗe bisa ƙirji tana faɗin, "Yes, ina jin ka. Allah ya sa na sani." Gyara tsayuwa yana kallon cikin idanta ya ce, "Magana da kika yi min a asibiti, kin ce kada na sake ki sai mun dawo gida. Waye sai da ke cewa na ce zan sake ki bayan kin haihu?" Shiru ta tana dukar da kai, ta ƙi magana. Ganin ta yi shiru ta ƙi magana yasa ya ce, "Kin ga, ki sani da ni wa ya gaya miki wannan maganar da ba ta da tushe balantana makama. In baka gaya min ba zan kira Goggo Hadiza yanzu, kila ita in ta tambaye ki za ki sanar da ita." Jin haka yasa ta riƙo hannun shi da sauri wanda yake shirin fita. Bisa gefen gadon suka zauna kafin ta ce, "Ba sai ka sanar da kowa ba. Ba ni son tun bayan daidaita al'amarinmu babu wanda ya sake jin kanmu. Kai ba ka alfahari da haka?" Kai ya gyaɗa mata bai yi magana ba. Sai ta ci gaba cewa, "To me yasa zaka kai ƙarata? Dama zan sanar da kai wacce ta faɗa min, amma sai kai min alƙawarin ba za ka ɗau wani mataki ba ko kuma kowane hukunci." Zuro ya mata da ido yana kallon ta kafin ya ce, "Ban yi alƙawari ba, amma ki fara sanar da ni abin da ya faru." Hannun shi ta riƙo ta matse cikin nata kafin ta fara bashi labarin abin da ya faru da ita da Zara ranar. Bata rage komai ba ta ƙarashe cikin kuka na faɗin, "Na shiga tashin hankali malam. Wallahi in ka banni ban sanya rayuwata za ta ƙare ba. Kashi yaji ya tafi ya bar ni. Ban da kowa sai kai. Kai ne gatana, don Allah kada ka bar ni. Ka zauna da ni ko da ba za ka kyautata min ba. Ka zama bango abin jingina gare ni." Ta faɗa tana faɗa bisa ƙirjinsa tana kuka, riƙe ta yana buga bayanta. Idanuwansa sun kala sun yi jajir, sai yanzu yake ƙara fahimtar abubuwa da Zara ta aikata tana yiwuwar Malika. Ashe munafuka ce mai fuska biyu, kuma gulman nata ma har da mijinta a ciki. Lallai ya zama dole ya gaggawan ɗaukan mataki akan Zara. Kuma sai ta sanar da shi wajen wanda ta ji wannan magana. Cikin sauri ya raba Malika da jikinsa ya miƙe yana huci ya fice daga ɗakin. A tamanin cikin tsaron Malika ta fishi tana faɗin, "Malam, tsaya ka ji, ka tsaya," ta faɗa tana ƙoƙarin fita. Sai kukan Aida ya dakatar da ita. Ta koma da hanzari ta ɗauko ta ta saɓa ta. Ta yi bayan Salim da sauri. Tun daga falo yake kiran sunan Zara. Murya a kaushashe, "Zara, Zara," yake faɗa yana buɗe murya in ɓace rai. Zara da Salima da ke kan gadon suna hira suka ji muryar Salim yana kiran Zara cikin muryar ɓacin rai. A tare suka jira daga kan gadon suna rige fitowa daga ɗakin. Ba su kaɗai ba, hatta da suke cikin ɗaki ita da Gaggo Hadiza suka fito hankali tashe saboda jin kiran ba na lafiya ba ne. Zai shiga ɗakin Zara kenan sai ga ta fito a gaba, Salima na biye da ita. Na faɗin, "Lafiya ho ce kake tas tas?" Salim ya kashe Zara da maruka zafafa guda uku a tare saboda gigita da zafin mari. Sai Zara ta wuntsula ta baya za ta faɗi. Salima ta taro ta ta faɗa jikinta. Cike da mamaki suke bin shi da kallo yadda yake nuna Zara da yatsa yana huci. Daidai lokacin da Malika ta ƙaraso, idanta duk a waje saboda ƙarar makan da ta ji Zara ta sha. Yana nuna ta da yatsa cikin fushi furta, "Ashe haka kike Zara, ban sani ba. A gidan uban wa na gaya miki zan saki Malika in ta haihu? Yaushe na taɓa tattauna wannan magana da ke dan ubanki?" Ya faɗi yana ƙwalalo mata ido. Daga Zara har Salima a tare jikinsu ya fara rawa. Zara na dafa kunci lokaci ɗaya hawaye suka wanke mata fuska. Gani irin tazarcin da Salim ya mata a gaban kishiya da ƴan uwanta har da zaginta. Ganin haka yasa ta jijjiga razana ta ta miƙe ga kanta tana faɗin, "Eh mana, ka zo da barin kunya mana tunda ka ga gaban matarka ne. In ba kai ka gaya min ba zai faɗa min? Ko kashe ni za ka yi ba zan fasa faɗa ba, kai ka gaya min. Ba ka son Malika, ba ka ƙaunarta. Ka ce ma kai ba ka ƙaunar mai ce kake cim." Zara ta faɗi ƙasa wanda Salim ya sa ƙafa ya kwashe ta zuwa ƙasa kafin ya ƙara ƙoƙarin kwance belt ɗin wandon jeans ɗin da ke jikinsa. Cikin zafin rai da zuciya ke faɗin, "Ba Malika ba ni so ba, ke ce ban taɓa ƙauna ba Zara, kuma yau zan tabbatar miki da cewa na tsane ki," ya faɗa yana kwantar belt ɗin. Malika ce ta miƙo wa da Aida ta isa gare shi tana riƙo hannun shi take faɗin, "Please malam, a'a, kada ka fara, ba mutuncinka ba ne, just leave her, ka bar ta da halinta." Fuske hannun shi har sai da Malika ta kusa faɗuwa, sai ta da gaske ta iya tsayuwa bisa kafafunta da kyau.
Bai saurari Malika bai shiga tsulla ma Zara Bello din ba ji ba gani yana faɗin, zaki faɗa min waye gaya miki ko har yanzu kina kan bakanki? Yake faɗa yana shimfiɗa mata filet ɗinta ko ina. Ita ko tana dauriya har ta saki baki tana ihu da kuka. Joɗa ko sai dariya take. Ran ta yi mata daɗi. Malika ne idanuwanta suka cika da ƙwalla. Dan ita bata saba tashin hankali ba. Wajen Goggo Hadiza ta nufa tana jan hannu tana faɗin, Goggo, dan Allah ki sa baki. Ki ba malam haƙuri dan Allah ya bar dukanta. Goggo Hadiza ta ki rabu da shi. Yanzu ko na mai magana ba ji zai ba. Ke ma ki shiru da bakinki. Dole Malika ta shiru tana raba ido. Ita ko Salima cikinta ne ya ƙara ɗaukan mazari saboda tsoro. Ta rasu jikin bango tana rawar sanyi da makyarkyata. Tana tsaron kada Zara ta ji duka ta ce a bakinta ta ji. Ai ta sanya kwananta ya ƙare. Ita ko Zara ganin zai mata illa ne sa ta riƙe bilet ɗin da hannuwanta duka bi tana kuka. Tana faɗin, wallahi ba kai ka faɗa min ba, zan faɗa, zan faɗa wallahi, take faɗa tana kuka kamar wacce aka zarewa rai. Idanuwan shi jawur ya ce mata, ki hanzarin sanar da ni wani munafikin algulgumin ne ya sanar da ke wannan magana har kake jifan matata war ƴaƴana da ita. Ki sanar da ni wane ne ko wace ce. Ya faɗa cikin tsawa. Zara na sosa gefen inda village ɗin ya same ta. Kallon Salima take wata ke girgiza mata kai alamar kar ta faɗa. Kana aka yi sa Salim ya ware ido na kallon Salima na, au ke ce don ubanki? Ya faɗa cikin tsawa da tambaya yana nuna ta da bala'in da ke hannun shi. Salima ta fara ja da baya tana mannewa jikin bango tana faɗa, a'a ba ni bace, take faɗa har idan ta ya cika da ƙwalla. Kana haka yasa Zara ta yi sauran cewa, wallahi ita ta faɗa min, ita ma ta ce wai baka son Malika, wai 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 kuma ya katse ta cikin tsawa yana ƙwalalo mata ido. Kana haka yasa Zara ta ce wai wai ba dan Allah ka mai da Malika ɗakin ta ba sai dan kuɗin mahaifinta. Karya ta ƙara Salima dan sa take yadda aka jibge ta to ai ma Salima su yin shi domin duk abin da ya faru ita ce sila. Baki Salim ya kama cike da bakin ciki da mamaki yake bin Salima da mugun kallon. Ita ko cin abin da Zara ta faɗa yasa ta fara magana. Tana hawaye, wallahi ƙarya take min yaya. Ban gaya masa haka ba, sharri take min wallahi Allah, ta faɗa tana ƙara matsewa jikin bango. Nan ko Zara ta hauren tsaron tsarnafin Salima ta gaya mata sai ka ji tashin zancen. Zara bata rage duk makincin da Salima ke kurtsa mata ba har da ƙarya ta ƙara. Saboda tana so a ci uban Salima da kyau. Zara har da sanar da shi Salima ta zo ne don su haɗu fitar da Malika daga gidan. Ba Salim ba. Hatta su da sai da suka riƙe baki suna mamakin Salima. Shi ko Salim nufarta yana murmushin takaici yake faɗin, Salima ƙanwata, yake faɗa yana nufota. Gana haka yasa ta nemi guduwa. Ta kuɗe ya ruɓota. Ai sai ta zame tana so ta bashi haƙuri. Tana kuka. Uwar riga a tamfanta dama ya ruɓo. Ai bai tsaya wasu wasu bai lafta ma Salima kamar Allah ya aiko shi. Malika ta yi ƙoƙarin ceto ta amma saboda yadda ran shi ya ɓaci ko gani baya yi har sai da ya same ta an ta baya tana sosa wajen. Gana haka ya sa ta ce, dan Allah anti Malika ki bari ya ci ubanta. Ai wallahi ta yi abin duka haba dan uwanta fa. Gwaggo Hadiza ba ta magana ba sai ta ga ya kai Salima kwance yana duka kafin ya haɗa su ita ta Zara ya ci gaba da tafkansu a tare. Ta iya saurari Gwaggo Hadiza ta karɓi belet ɗin da ke hannun shi. Amma bayan ta bari sun lallasu domin kowannensu jikinsu duk shatin belet ya kwanta. Kuka suke kamar ransu zai fita. Yana wuce da numfarfashe ce yana faɗin, Salima, Zara, dukkanku babu abin da zan ce muku sai na gode da sakayyar ku gare ni. Kun yi ƙirarin za ku kori Malika daga gidan nan da kuka zo ka tarar da ita. To alhamdulillah, kafin kore ta ku bari ku fara yin gaba. Zara wallahi na yi nadamar aurenki saboda haka ki je na sake ki saki ɗaya. Malika ta ƙwalalo ido. Gwaggwaje ko faɗi take asha asha Salim wannan hukunci yayi tsauri. Hannu ya ɗaga yana faɗin, Goggo ki bar ni wallahi auren ta ya fice da kaina. Dama kuma kaddara ce ta sa ni aurenta. Ba wai dan ina jin ta a cikin zuciyata ba ne. Ya faɗa yana huci. Zara ko hannu ta ɗora bisa kai tana faɗin, wayyo Allah na shiga uku ni Fatima. Zara dan Allah wani kai min rai kada ka rabu da ni. Take faɗa tana kuka. Saki ya ja kafin ya ci dalla rufe ma mutane baki. Sakar ya wawuya kawai. Ki har kina da bakin yi ma Malika gori akan bani santa. Kin san me ya so? To bari na gaya muku abin da ban taɓa gaya ma kowa ba. Ko gaban ki ke wankewa kina bani. Wallahi ba za ki kamo matsayin Malika a cikin raina ba. In kika ce za ki kishi da ita, sai dai ki mutu wallahi, dan ba za ki taɓa samun matsayin da ta samu ba. Saboda haka ki tattara ki bar min gida, ki koma gidanku, ki kuma sanar da iyayenki wajen ƙudurin kwaron kishiya ne, reshe ya juya da mujiya. Ke kuma, ya ce yana nuna Salima da hannu, kin kyauta, kin kuma nuna min cewa ke ɗin kin fita daban a cikin ƴaƴan Ummi da Abdi, shagiya mai fuskar alade, ki rasa inda zaki zo ki yi munafunci da gulma sai gidan ɗan uwarki.
Har kina ba da goyon baya a yi wa matar ɗan uwanki wulaƙanci saboda mugun hali? Baki tunanin ke ma wata rana gidan wani zaki? Ko dan kina ganin Sadiq bai da ƙanwa, baki tunanin yana da ƴaƴan ƴan uwa? Ke ma za a yi miki haka, ya zaki ji? Ko kuma a yi mai ƴar da zaki haifa, zaki so? Amsa ita ce a'a. Amma kuma yake ƙoƙarin ci ma wata zarafi a gidan mijinta. Wallahi Salima, tur da mummunan halinki, ke ma ki tattara kayanki ki bar min gida yanzu, ba sai an jima ba. Kuma yau zan kira Ummi da Abi na sanar da su abin da kika aikata. In kin koma can ma ki ƙara amsar hukuncinki. Dabba kawai wacce bata san nata ba. Ya faɗa yana shure ta da ƙafa. Kafin ya juya a fusace shige ɗaki, yana banko ƙofa ran shi ɓace kamar zuciyarsa za ta fito waje. Malika ce ta bayan shi da sauri, tana zuwa cikin ƙofar ta ji a kulle gam. Baya ta da tana dafa kai. Ɗako da ke riƙe da Aida cikin tawul ta fara dariya kamar cikinta zai kulle. Zara da Salima da suka ji jiki suka bi ta da kallon idanuwa jajir. Kowace fuskar ta canza saboda wuya. Salima ta fara tura Zara wacce ke kan kafaɗanta tana kuka. Ɗagowa Zara tana kallon ta cikin ɓacin rai. Take faɗin, Allah ya isa tsakanina da ke Salima, gashi nan wajen zuga na raba Malika da Honi, kin kashe min aure. Sake Salima ta tana miƙewa da ƙyar take faɗin, Allah ya isa ta biki munafuka, dama can da ra'ayinki na ganki, da baki da mugun nufi a kanta da ban kawo shawara ba, ai ba dole ne miki ba ko? Ta faɗa tana mata wani laƙataccen kallon. Kana aka yi sa Zara ɗin gisa ta miƙe tana ta kuma wurin Salima tana kuka. Take faɗi, ke ce ai munafuka, komin mugun nufi na idan ban samu goyon bayan ki ba ai da ba zan iya ba ni kaɗai, amma saboda rainin wayo bayan kin kashe min aure shi ne ke faɗa min maganar banza. Ran Salima ya ɓaci ta kalli Zara ta faɗin, sakanni dan uwarki. Baki Zara ta faɗi tana faɗin, lalle har da zagin uwata, to an ƙi a sake ki ɗin dan uwarki ke ma, tunda uwa bata fi uwa ba. Cin haka yasa Salima ta fuske riganta daga hannun Zara tana faɗin, an dai ji kunya wallahi, ni sai yanzu nake nadamar biye miki, domin tun farko na gane ke shashasha ce. Ta faɗa tana hararta kafin ta shige ɗakin Zara tana sosa bayanta, inda Belet ɗin ya shige ta da kyau. Ko kan kora Zara ta bi bayanta tana faɗin, kutumar ubancan, to a fito min daga ɗaki. Daga cikin ɗakin Salima ke ba ta amsa, ɗakin ki ko ɗakin yaya Salim, dan ko banza ki ina da gado a gidan nan. Ko yau ya Salim ya faɗi ya mutu, kefa saki ne fa a kanki, kin ga ko baki da wani iko da ɗakin. Nan fa suka shiga suna zagin junansu da cin mutunci. Malika ta riƙe baki kawai a ranta na faɗin, lallai zaman ta Zamfara ya sa ta fara karatun duniya. Joɗako da Gwaggo Hadiza ɗaki suka koma suna faɗin, Allah shirya, dama ramin ƙarya ƙwararre ne, kuma dama haɗuwar abota in dai ta munafunci ce ba ta ƙarko, kuma in dai ta tashi rabewa ba ta rabewar arziki. Haka kowace ta fito ɗauke da katin akwatinta da mayafinta bisa ka, haka suka fice daga gidan suna tsiya da kansu da tona ma junansu asiri suna zage-zage kamar za su daki juna. Ko da suka isa tasha suna tare kuma da Salima ta mota Abuja, ita ma Zara nan ta shiga. Salima ta kalle tana faɗin, ke mara mutunci, ina za ki da na ga kin shiga motar Abuja? Zara bata tanka mata ba, sai ta ja mata wani dogon tsaki kafin ta ce, kina da son ɓata bakinki, ai kuwa ina za ni wanda ya wuce gidan iyayen mijina, can za ni mu je kawai maimaita abin da ya aikata, na ba mu Ummi haƙuri, na roƙe ta ta roƙi wani ya mai da ni ɗaki na, dan ni dai kawai yan wake na sha, ba zan koma gida ba. Baki Salima ta buɗe kafin ta ce, ba zan taɓa ki koma gidan ya Salim ba Zara, domin baki dace da yayana ba, Malika dai ita ce ajinsa. Baki Zara ta male kafin ta ce, daga baya kenan, wai an yi sadaka da karuwa, kanki kuma ake ji yanzu. Ta faɗa tana juya mata ƙeya har motar ta tashi suna tsiya har sai da wata mata da ke ciki ta musu magana kana suka saurara. Shi ko Salim dama yana shiga ɗakinsa bayan ya kulle kansa, bai kira Ummi ba sai da fushinsa ya fara sauka, kana ya kira Ummi ya gaya mata abin da ke faruwa kamar ya kwalla. Ummi da ranta ya gama ɓaci da jin abin da Zara ta aikata, kuma abin haushi har da ɗiyarta Salima. Cikin fushi da ta kai take faɗin, kaci uban shegiya, ka bar ta kwance ko? Yace, na dai mata hukunci Ummi, amma ita Zara na sake ta gaskiya Ummi, ba zan iya zama da ita ba wallahi. Tsaki Ummi ta ja kafin ta ce, to ya kwaso ta, ni da matan ranar da na fara ganin idon yarinyar nan na san akwai zance. Allah ya kyauta, in ta hankali sai ka dawo da matarka. Shiru kawai yayi, suka ci gaba da magana. Na yake tambayar Abi dan ya ce ya kira nan bashi ba ta nan. Nan take san da shi yana mitin da shugaban ƙasa. Sun daɗe suna magana da Ummi kafin kowanne ya yanke kira. Da Ummi take faɗa ma Hajiya abin da ya faru. Mamaki da haushin Salima ya kama ta, ta sababi ita kaɗai har tana faɗin Kabirin ya dawo a zo a yi magana aurenta kawai da yaron nan Sadiq tunda ba ta da mutunci. Zuwa yamma kuwa sai ga Zara da Salima sun duro. Ummi ta kai ce kamar ya kashe ta ganin yadda Zara ke kukan munafurci. Ko da bata ga laifin Zara ba, Babu babban mai laifi irin Salima. Ummi ta faɗa kamar ta da keta. Aka Hajiya Babba ta nuna mata abin da ta rashin kishin kanta ne, domin har abada Salim ɗan uwanta ne. Ɗakin dai Salima Zara ta sauka, amma ko magana ba su yi ma juna ba. Ummi ta ce ta jira ta zuwa gobe su yi magana da Abbi. Abbi ko da ya da Ummi ta zai da shi, shiru yana maimaita sunan Salima. Ummi ya sa ta kira masa Salima, ya mata faɗa fata-fata, ya ce mata mutunci sosai, kuma ya ce maza ta shirya kayanta. A asibitin Malam Aminu Kano za ta yi housemanship ɗinta. Salima ta yi kuka, ta yi nadama, dama ba ta aikata abin da ta aikata ba. Hakuri ta ba mu Abbi, amma ya ce wallahi can za ta, kuma gana aurensu da Sadiq kwanan nan za ta tashi. Ba zai zira mata ido tana bin gidan ɗan uwanta ba, tana asasa rashin zaman lafiya tsakanin matan shi ba. Ummi ko da ta mai magana ya sa baki Salim ya mai da Zara ɗakin. Abbi ce mata dama tun maganar auren Zara ya alƙawarin ba zai ƙara shiga sa'anin gidan Salim ba. Ta bar shi, shi ma magidanci ne, kuma hukuncin da yanke shi ne daidai gare ta. Kana kai sa Ummi ta nemi izinin shi gobe in ta dawo daga kotu, dan tana da wata shari'a, za ta saka Zara a gaba ta maida ta Zamfara, tunda ta nuna ta yi nadama. Bai damu bai ce a da lafiya. Salim bai saki fuska ba sai da gari ya waye, kana ya fara warwarewa. Har ita Malikan ta sha faɗa akan me yasa in Zara ta mata wani abu ba ta sanar da shi. To me amfanin ta a matsayin ta na uwar gida? Kuma ya mata faɗan yadda ta nemi ta yarda da kalaman Zara na cewa zai sake ta. Ya sanar da ita har zai sake ta, ai ba tsoron ta yake ji ba da ba zai faɗa mata ba. Ita dai Malika na ta ba shi haƙuri da kuma mai alƙawarin insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Bai saki fuska ba sosai, don ranar ko breakfast bai yi ba ya fice zuwa wajen aiki. Ranta duk ba daɗi dan ba ta son wannan Salim ɗin nata, ta fi son Abu Aida na yanzu, ya fi daɗin zama da daɗin sha'ani. Dukansu ba su san da zuwan Ummi ba, sai gashi wajen ƙarfe 1 sai ga Ummi da direba ta zo tare da Zara. Haka Malika ke rawan jikin tabbar Ummi, ita kuma tana faɗin ta zo ta zauna, jego take. Sai bayan sun gaisa ne da Malika da Gwaggwa da Joda, tunda ta zo Aida na riƙe a hannunta, Zara na gefe ta raƙume ƙawarta mutum ne kirki da akwatinta a gaba. Ummi ta tambayi Salim, Malika ta ce yana wajen aiki. Waya Ummi ta fito da shi ta kira shi ta ce ga ta a gidan shi tana jiran shi, yanzu za ta tafi. Bai jima ba sai gashi ya zo, fuskar shi ta ƙara ɗinkewa lokacin da ya ci karar da Zara. Shagewa ya ki zama yana faɗin, "Ummi, dama wannan munafukar gidanki ta je? Ke Abuja nan ne gidanku da zaki tafi? Hauka miji ya sake ki kuma ki je can?" Ya faɗa yana kallon Zara cike da tsana. Ummi ce ta dakatar da shi da faɗin, "Salim, za ka zauna, ba ni son sashancin naka." Jin haka yasa ya zo ya zauna a kusa da ita yana gaishe ta. Kana haka sai Malika ta tashi za ta shige ciki. Sai Ummi ta kira ta ta umarce ta ta zauna don magana ta shafe su dukkansu. Dama Joɗa da Goggo Hadiza tun suka gaisa da Ummi suka koma ɗaki. Kafin Ummi ta fara magana sai ta fara roƙon Malika gafara bisa ga abin da Salima da Zara suka aikata gare ta. Kun san Malikar taku da sanyin hali. Nan da nan ta yafe musu, dama bata riƙe su ba. Ummi ta yi daɗi haka har sai da ta nuna a fuskarta. Bangaren Salim kuwa sai da Ummi ta fito mai uwa sar kana ya da ya yafe ma Zara har ya mai da ita ɗakinta. Amma ya gaya ma Ummi da sharaɗi, wallahi tallahi last chance ya bata, in ta ƙara cika saki biyun zai cika sa mata. A Ummi ta yarda bayan ta sa Zara ta duka ta ba ma Salim haƙuri. Shi kuma ya ce ba zai haƙura ba sai in ta roƙi Malika ta yafe mata, dan ita suka ɓata ma. Dole Zara ta ba Malika haƙuri, ba ta ranta ya so ba, sai dan tsira da aurenta da take matuƙar so. Malika ba ta yi kaddama ba, ce ita ba ta taɓa kallon ta da wani abu ba, ta je ta yafe mata. Ummi ta ji daɗi sosai dan ta tara su, ta yi musu nasiha zaman lafiya da haƙuri da juna. Kafin daga ƙarshe ta saka Malika da Salim albarka, tana bayyana yadda suke alfahari da su. To masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia da na ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirin na gaba.
White Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a